To al'umma a jamhuriyar Nijar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na mayarwa da ƙasar wutar lantarki tun biyo bayan abin da aka yanke a taron ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS. Wasu rahotanni da suka karaɗe shafukan jaridun Najeriya tun a jiya Lahadi sun bayyana cewa tuni gwamnatin Najeriya ta mayar da wutar lantarki da take baiwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan na zuwa ne yayin da aka zuba idanu ake dakon martani daga shugabannin ƙasashen da ke mulkin soja a yanzu, wato jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma Gini, kan matakin da ƙungiyar ta ɗauka a kan ƙasashen su. Wasu dai na ganin cewar ƙasashe kamar jamhuriyar Nijar za su iya ɗan sassautawa kan matakan da suka ɗauka na yanke alaƙa da ECOWAS, yayin da wasu ke ganin cewar da wuya sake juyawa cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Ana ganin dai matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na da alaƙa da kiraye-kiraye da aka yi, cikin su hadda wanda tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon ya yi, wanda shine shugaba ɗaya tilo da ya rage wanda aka haɗu da shi aka samar da ƙungiyar ta ECOWAS. Gwamnatin Ivory Coast ƙarƙashin jagorancin Alassane Ouattara ta yafe wa mutane 51 waɗanda aka yanke musu hukunci bayan an kama su da laifin cin amanar ƙasa. Cikin waɗanda aka yafe wa har da jami'an soji da fararen hula da kuma gogaggun 'yan siyasa, dukkaninsu waɗanda aka kama a rikicin bayan zaɓe da ya jefa ƙasar cikin haɗari. Janar Dogbo Bronot da Kanar Ƙone Kamarate na cikin manyan sojojin da aka yafewa. Da take sanar da yi wa mutanen afuwa, Majalisar Koli kan harkar tsaro ta ƙasar ta ce mutanen da aka saki har da waɗanda aka yankewa hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. An samu wata hatsaniya a birnin Tel Aviv na Isra'ila yayin da 'yan sanda suka yi ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zangar neman a sako waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. 'Yan sandan sun riƙa tura masu zanga-zanga baya ta hanyar amfani da ruwan zafi tare da tare hanya da za su bi. Hukumomi sun kama mutane masu zanga-zanga 21. Masu zanga-zangar sun ta yin kira ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya sauka daga mukaminsa tare da neman a gaggauta yin zaɓe. Mai magana da yawun jagoran 'yan adawa a Rasha Alexei Navalny ta ce an baiwa mahaifiyarsa gawar ɗan nata. Cikin wani saƙo da Kira Yarmysh ta wallafa a shafinta na X, wato Twitter, ta gode wa waɗanda suka buƙaci hukumomin Rasha su miƙa gawar jagoran adawar zuwa ga mahaifiyarsa. Har yanzu dai ba a binne gawar mamacin ba kamar yadda ta rubuta. Tun da farko an ce an shaidawa mahaifiyar Mr. Navalny, Lyudmila, cewa ta amince da binne ɗan nata a sirrance a gidan yarin da ya mutu. Mrs. Lyudmila ta shafe tsawon makon da ya gabata a garin da gidan yarin da ɗan nata ya mutu a ciki yake, tana ƙoƙarin neman inda gidan yarin yake don ganin gawarsa, sannan ta buƙaci komawa gida da gawar.